أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, yau muna 14 ga watan Ramadana na wannan shekara ta Hijiriya 1445, wadda ta yi daidai da 24 ga watan uku na shekarar miladiya 2024. Muna nan dai a Suratu Taha, wadda da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a ayata 120 daidai. Bismillah, fawaswasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am, a ayoyin da muka karanta jiya mun ji umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa Annabi Adam ce ya zauna cikin aljanna cikin kwanciyar hankali, babu yunwa, babu matsala, babu tsiraici, babu ƙishin ruwa, babu zafin rana, babu iska, babu ƙura, babu komai. Kuma zai ci ya sha a kowane lokaci, amma fa ga doka na wannan bishiyar, kada ka kuskura ka kusance ta balle har ka ci daga ‘ya'yanta. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa na wasiya sosai da nasiha, kuma ya gargaɗe shi game da maƙiyin shi shaiɗan. Lalle ya yi hattara da shaiɗan, kada yadda shaiɗan ya shige shi, maƙiyin shi ne har abada da zuriyarsa gaba ɗaya. Kuma idan ya samu ya shige shi har ya biye masa, to zai raba shi da duk wani jin daɗi da ni'ima da Allah ya masa. Annabi Adam fawaswasa ilaihi shaitanu, sai shaiɗan ya riƙa masa wasiwasi a zuciya. Kamar yadda muka yi bayani a jiya, akwai shaiɗanun mutane, akwai shaiɗanun aljanu. Shaiɗanun mutane su ne wanda za su yi confronting ɗinka, su zo gabanka gaba, gaba da gaba, su kashe ka da zaƙin baki, su ziga ka, su je ka zo mu je kawai, za su ɗauki nauyinka. In ma baka da kwabo ba matsala, in ma baka da abun hawa ba matsala, komai. Su je su nuna mutum hanya mara kyau. Shi kuma shaiɗan ya zo maka ta zuciya, a zo maka ta waje, a zo maka ta ciki. To cikin wasiwasin da shaiɗan ɗin ya riƙa sanya wa Annabi Adam a zuciyarsa shine sai Annabi Adam ɗin ya ji an ce masa, ya Adamu, hal adulluka ala shajaratil khuldi, shin ba ka son in nuna maka wata bishiya madawwamiya, bishiyar da za ta sa ka dawwama a aljanna?
Sunan bishiyan shajaratul khuldi, bishiyar dawwama wanda take sa a dawwama. Duk wanda ya ci daga 'ya'yan bishiyar, 'ya'yan itaciyar, to zai dawwama a cikin aljanna, ba shi ba fita daga aljanna. Sannan wa mulkin, sannan mulkin aljannan, tun da kai Annabi Adam aka mallaka wa aljannan, to mulkin aljannan zai tabbata a hannunka, la yabla, ba zai kubuce ba, ba zai ƙare ba, ba zai tsofe ba shi mulkin. Kana nan dindindin a cikin aljanna kuma cikin mulki. To kullum Annabi Adam, shaidan ɗin yana masa wasiwasi wasiwasi, har a waɗansu ayoyin, a waɗansu fassara sai ya gaya wa matan shi. Waɗansu fassarorin idan ka je aka ce matan ne ta nace mai ya ci ɗin kawai. Kun san ana so a dawwama cikin ni'ima, a dawwama cikin jin daɗi da bushasha da holewa da sharholiya, musamman ma mata, Allah Ubangiji ya yarda da su. Ina fata an gane ko? To he kaga sun sa miji ya sa abin da baya intending ma, baya maniya yayi. Eh? Musamman in an zo biki, an zo kaza, a'a a sayi kaza, a'a mu kama babban hall, a'a kama, ya kamata a yi kaza, za a yi kaza. Ya ce kashe kuɗin sun yawa, ba su da amfani. A'a, gown ne za a saya mata mai kaman ɗawusin sau ɗaya kawai, ranka daɗe an wuce. Ya ƙwaya ɗaya kawai, daga nan sai wasu shekaru kaza kaza, za a kama wajen da za a yi reception ma kaza da kaza. Za ka ga wani sa'i miji baya son irin waɗannan lissafe-lissafe, list kan list, list kan list. Daga ba ta yi ta surutu ta har ta convincing ɗin shi. To wannan ana cewa ita ne ta yi convincing ɗin shi, ita Hawwa'u. Allah Ubangiji ya yadda da su gaba ɗaya. Annabi Adam sai ya ci ɗin. Fa'akala minha, sai suka ci. A wata aya ko ka ji falamma zaƙa, suka ɗanɗana, suka ɗan gatsa gatsa suka yi. Wata ayar ta nuna maka sun ci. Fa'akala minha, sai suka ci daga wannan ‘yar itaciyan suka ci. Yanzu ka duba aljannan nan, kamar yadda manzo Allah ya sha faɗa, ido abinda ido bai taɓa gani ba yana cikin aljanna. Abinda ido bai taɓa jin labarin shi ba yana cikin aljanna. Abinda zuciya ke tunanin shi ke hararowa bai taɓa hararo irin ni'ima aljanna ba. A ce an baka abubuwa billions billions, amma a ce out of billions ɗin ɗaya aka hana ka kawai, ɗayan ne wai zai zamanto babban damuwanka. Ɗayan ne zai zamanto babban damuwanka. An baka ni'imomi ga sunan biliyan 1 kawai kai ta abin, amma aka ce abu ɗaya ne kawai gashi nan kar ka zo kusa da shi. Sai ka samu hankalinka ya koma ma ɗayan nan kawai shine damuwanka, ɗayan nan. To haka za ka ga haram take. Mutum ana biyan shi naira miliyan 1 wataƙila albashi, sai ka ga wani cin hanci na 5,000 ne da ake bashi, shi ne damuwansa. He shaiɗan ya sanya mai dukkan albarka da samu da rufin asiri yana cikin wannan abin da za a riƙa bashi na naira ɗari ɗari ko dubu ɗayan nan. Sai kaga in kana taɓa wannan, albashinka ya huta, ba matsala, albashinka ya huta. Cikin wannan kana tara su kullum an fito naira ɗari ɗarin nan, dubu ɗayan nan, kaga sai a riƙa cefane a ciki, ana biya ma yara school fees, ana samu na kaza na kaza. Albashinka wancan da ya zo kawai ba zancen a taɓa shi kawai. Sai kaga Allah ya ɗauke hankalin mutum daga mai albarkan miliyan 1 nan, sai kaga ya ƙwallafa ranka akan naira dubu dubun nan da ake samu. Sai kaga komai ya koma kan shi kawai. Sai kaga wannan ɗin kaman bai da albarka, sai a sanya kaman albarkan da maitan da komai akan wancan ɗan kaɗan ɗin. Haka Allah zai wa mutum. Wani kamar yadda Allah zai ba ma wani mata huɗu, sai kaga wata a can a ƙazama, ya kaga ita kaɗai Allah ya ƙwallafa mai maitansa a jiki na santa. Wanda duk in ka ɗauko ta cikin matan shi huɗu da iyalan shi, kai comparing ɗinsu, ba ta kamo ɗaya daga ciki ba. Da tsafta da komai, wancan man kaɗai ma take shafawa, da abubuwa dai daban-daban, ba ta wankan al'ada, ba ta wankan ɗaukewan jini, ba ta san tsaftata ba, ba ta san in za ta zaga ta ɗau buta ba, ta yi duk babu. Amma ya ga wani ma malam warin janaba, warin jinin al'ada ya ɗauke, ba a san yadda ake wankan ba, an yi ta saduwa da maza, ba a san wankan janaba ba, a san komai ba, wari kawai. Amma ka ga wani ma malam Gaba ɗaya jarraban shi da bala'in shi da abin nan ɗin shi a kanta yake. Ya bar matansa tsartatattu, tsarkakakku, tsaftatattu a gida. Ko kafan ɗayansu ba ta kamu ba. To haka bala'in saɓo yake da musiba. Yanzu a ce duk abin da ke cikin aljanna ɗin nan, abin da ido bai taɓa gani ba yana ciki, kunne bai taɓa jin labari yana ciki, an ce an ba wa mutum. Zuciya ma bata taɓa harar ba, a ce an ba wa mutum. Amma bishiya ɗaya ga ta can aka ce banda ita. Amma hankalin mutum kullum tunanin shi yana kan bishiyan, baya kan waɗancan abubuwan. To haka fitina da jarabawa ta haram take. Haka fitina ta jaraba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Da yana ci ɗin, fabadat anhuma, fabadat lahuma sau'atuhuma, sai tufafin jikinsu sai ya kwaɓe kawai, sai ya zame, sai ya faɗi. Sai suka zauna tsirara, Annabi Adam da ita Hawwa'u ɗin. Saboda wannan rigan an sa musu ne a matsayinsu na masu saɓo, na masu biyayya ga Allah. Duk wani abin da ka gani a jikin ɗan aljanna ya same shi ne ta hanyar biyayya ga Allah. Amma once mutum ya saba wa Allah, to duk wani abu na aljanna ɗin kwaɓewa zai yi ya rabu da kai, domin bai dace da jikinka ba. Bai dace da jikinka ba. Rigan ne ya fara kwaɓewa, sai duka ni'imomin aljannan kuma suka kuɓuce wa Annabi Adam, aka fidda shi daga aljannan ma gaba ɗaya. Shine fabadat lahuma sau'atuhuma. Shikenan sai tufafin jikinsu gaba ɗaya ya kwaɓe, ya zame, ya disappear. Saboda menene? Jikin ya saba wa Allah, kuma duk abin da ke cikin aljanna na masu ɗa'a wa Allah ne. Sakamako ne na masu biyayya ga Allah da ɗa'a wa Allah. Amma matuƙan wansu mutum ya saba wa Allah, komai na aljannan ni'iman za ta disappear, ta tafi ta bar mutum. To yanzu da tufafinsu suka kwaɓe, dama na aljanna ne, sai suka dama ai da aka halicce su tufan aljanna aka sa musu ai. To yanzu tunda sun saba Allah cikin gidan aljanna, ya tufan ta tafi ta ƙyale su. To ni'imomin aljanna sai suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, har aka zo ya rasa gidan aljannan ma gaba ɗayanta. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Sai Annabi Adam da matan shi Hawwa'u suka gudu suna ta tsinko irin ganyen aljannan nan suna rufe al'auransu. Yanda zaka ga irin mata da maguzawa wanda ba su da kaya, zaka ga suna ɗan sa bante ko ganye su ɗan rufe nan daidai al'auransu ta gaba da ta baya kawai, shikenan, shikenan. To haka suka da suna sossoka ganye a jikinsu suna rufe gabansu da bayansu, wanda da suna cikin sutura cikakkiya mai kamala mai tsada irin suturan aljanna, istabrak ne da sundus. Yanzu sabo ya raba su da wannan ni'ima. Wa asa Adamu rabbahu, a taƙaice dai Annabi Adam ya saba umarnin ubangijinsa. Fagawa, sai ya ɓata, sai ya ɓata, ya ɓadda kansa. Amma da yake Allah yana nufin shi da rahama, sun majtabahu, sai Allah ya zaɓo Annabi Adam ɗin, sai ya sanya masa a zuciyansa kalmomin da zai faɗa ɗin Allah ya yafe masa. Ina jin a can cikin Suratu Al'araf ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi Adam a cikin Suratu Baƙara farko dai tukuna, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce illa Iblisa aba wastakbara wa qala qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin fa'azallahuma ash-shaytanu anha wa akhrajahuma mimma kana fi faqulna ihbitu minha ko ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin.
Fatalaqa.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Sai Annabi Adam sai ya ji kawai an soka masa waɗansu kalmomi, waɗansu kalmomi sun shiga a cikin zuciyarsa da zai faɗe su Allah ya yafe masa, domin Annabi Adam bai taɓa zunubi ba. Wannan shine na farko. To tunda bai taɓa zunubi ba, bai san abin da mai zunubi zai faɗa in yayi ɗin Allah ya yafe masa. Wannan shine for the first time, farkon lokacin kenan. To shine he ya zo a can cikin Suratul Araf, Allah Maɗaukakin Sarki ce Rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, babu shakka mun zalunci kanmu ni da matata. Idan baka gafarta mana ba, ka karɓi tubanmu, ya Allah, mun yi asara. To shine kalmomin da Allah ya jefa Annabi Adam a zuciyan shi, sai ya ji su a zuciyan shi kawai, sai harcen shi ya cafa, sai ya faɗe su. Shine fajtabahu, sai Allah ya zaɓi Annabi Adam rabbuhu da waɗansu kalmomi da zai faɗa a yafe masa. Da ya faɗa ɗin, fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa, ya yafe masa, wahada, kuma ya ƙara shiryar da shi akan tafarki madaidaici. Ina fata an gane ku. Wato ka yi zunubi har Allah ya zaɓe ka ya baka ikon tuba, ka ji zuciyanka tana nadama ma abin da ka yi ɗin, wallahi wallahi ni'ima ce ta Allah. Wallahi zaɓi ne na Allah. Ba kowa ba ne yake saɓa wa Allah ya riƙa jin damuwa a zuciyansa. Wani har kasa bacci yake yi, wani har sai ka ji mutum ya zamanto bai da kuma natsuwa saboda wannan abin da ya committed, ya aikata ɗin. Shaiɗan shi bai aikata ba? Ya nemi tuban? Bai nemi tuban ba ai. Ai shaiɗan shi ma ya saba wa Allah, da aka ce yayi sujada ya ƙi sujada. Wannan aka ce kada ka ci yan bishiyar nan, ya ci. Ai dukansu sun yi sabo. Eh? Amma wancan shaiɗan mai hai ya doge kawai, ba nadama, ba compromise kawai. Ya ce eh, ba zan taɓa masa sujada ba saboda na fi shi daraja da alheri. Ka halicce shi, asali na ya fi nashi, ka halicce shi da taɓo, ni ka halicce ni da wuta ne, kuma na girme shi shekara da shekaru. Ta ya za a ce in sunkuya masa, in sunkuya masa? Ni da shi waye babba? Babba ne, ƙarami ne ya dace sunkuya wa ƙarami babba, ko kuma babba ne? Ha, idan Allah ya umurce ka ko ma menene ba za ka yi ba? Ba za ka yi ba. Bahaushe yana cewa sunkuya ma wada na ba asara ba ne, ko ba gajiyawa ba ne. Inda hakan zai kawo maka zaman lafiya, sunkuya mai a zauna lafiya, shikenan. To ballantana wannan umurni ne na mahaliccinka. Eh? Shaiɗan yaƙi, aka tsine masa albarka, ba shi ba aljanna, ba shi ba rahamar Allah. Wannan masaba wa Allah yayi, sai Allah ya zaɓe shi zaɓe nan mai kyau, sai ya ba shi abin da zai faɗa, kuma ya faɗa, kuma Allah ya karɓi tubansa. Ina fata an gane ko? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙala habita minha jami'an. Ya ce, eh to na karɓi tubanka Annabi Adam, na yafe maka, babu komai, amma sauka ƙasa ka bar aljanna. Eh, sauka ƙasa ka bar aljanna. Ina so ka je ka auna rayuwar duniyar da ta aljannan, ka gane bambanci. Da nan komai a dafe kake samu, a shirye ka ci kawai, baka san yadda yake samuwa ba. To ka ɗan je duniya inda za ka riƙa kaftu, ka yi noma, ka riƙe garma da fatanya, ka juya ƙasa, ka yi shuka, sannan ka yi gadin tsuntsaye, ka sa taki, ka jira sai ya yi watanni, ka girbe, ka cashe, ka ɓamɓare, Ka nemi wuta, ka nemi kirare, ka nemi abun nan a dafa ka ci tukuna, ka koma can. Ina so ya zama ni darasi. Sai Allah ya ce ihbita minha jami'an, ku sauka daga aljannan, ihbita ku biyun. Wannan lamu tafniya ne, wato shi da Hawwa'un su sauka, dukkansu su biyun su sauka tunda su suka ci ɗan itacen. Ko kuma shi da wanda ya ziga shi ɗin ya mai wasi-wasi, shaiɗan kenan ko, dukkansu su yo ƙasa, da shi da shaiɗan ɗin duka su yo ƙasa, jami'an dukkanku. Ba'dukum li ba'din aduwwun, shashinku zai riƙa gaba da ɗaya shashi, za ku zamanto enemies. Idan muka ce Annabi Adam da Hawwa'u ne aka ce su sauka su biyun, to su koma ƙasa, za su yi ta hayayyafa. To ‘ya'yansu ɗin su biyun da suke haifa, wani shashi zai zamanto maƙiyan wani shashi, kamar yadda mumunai suke da kafurai, musulmai suke da kafurai, dukkan mu ‘yan Adam ɗin ne, ‘ya'yan Annabi Adam da Hawwa'u.
Amma kafirai suna gaba da musulmai, mumunai suna gaba da fajirai, na kirki yana gaba da na banza, ba a zaman lafiya. Masu tauhidi, shirka suna gaba da masu tauhidi, mabiya sunna suna gaba da masu bidi'a. Haka za a zauna. Mawadata akwai wanda ba su da shi suna musu gaba, suna gaba da su saboda yana da shi, shi bai da shi. Saboda haka a yi mutuwan kasko kawai, a zauna duka ɗin haka kawai. Ina fata an gane. To haka za ka gani. To shi yasa he kaga Allah ya nuna example nan take ƴaƴan Annabi Adam ɗin Habila da Ƙabila aka samu gaba a tsakaninsu kan aure, kuma har ta kai ga Ƙabila ya kashewa Habila, daga nan aka yi ta samun gaba. Wannan idan muka fassara da Annabi Adam ɗin da Hawwa'u ake nufi su sauka, shashin abin da suke haifa zai riƙa gaba da wani shashi da suka haifa. Idan kuma shaiɗan ɗin ne ake nufi da shi da Annabi Adam ɗin su sauka, to jinsin ‘ya'yan Annabi Adam za su zamanto maƙiya ga jinsin abin da shaiɗan, zuriyan shaiɗan. Ina fata an gane ko? Zuriyan Iblis shaiɗan za su zamanto maƙiya ga zuriyan Annabi Adam, tunda tun aljanna aka fara gaban. To in suka sauka ƙasa, to a za a samu continuity na wannan gaban daga su iyayen har ga ƴaƴan, har ga jikoki, har da tattaɓa kunne, har ranar tashin ƙiyama. Jinsin ƴaƴan Annabi Adam suna ƙiyayya da gaba da jinsin Iblis har ranar tashin ƙiyama. Duk fassaran da ka ɗauka ɗin ta yi. In ‘ya'yan Annabi Adam ɗin zalla, su ma suna gaba da junansu. Suna gaba da junansu. In Annabi Adam ne versus shaiɗan, to duka zuriyarsu suna gaba da juna. Shine Allah ya ce, ihbita minha jami'an ba'dukum li ba'din aduwwun. Amma Allah ya ce, to sai dai zan kawo muku shiriya, zan kawo muku manual na rayuwa, yadda za ku riƙa operating rayuwanku, kuke tafiyar da harkar rayuwanku. Shine wato shari'a. Li annabawa za mu riƙa aiko su da littattafai. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan shari'a ta zo muku, zan aiko da shari'a, idan ta zo muku, famanittaba'a hudaya, wanda ya bi waɗannan dokokin na manzon da zan turo a lokacinsa, to fala ya dhillu, har abada ba zai ɓace daga tafarki madaidaici ba, ba zai ɓace ya riƙa saɓo ba, wala yashqa, kuma ba zai halaka ba. Shaƙiyin mutum shine halakakke mai shiga wuta. To wannan in ya bi wannan shiriyan da zan turo ɗin, to insha Allahu ba zai ɓace ba kuma ba zai halaka ba. Shine duk manzon da Allah ya turo zuwa ga al'ummansa zai turo musu da waɗansu dokoki da za su bi. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, kowane annabi mun tura masa irin dokokin shari'an da al'ummansa da jama'ansa za su riƙa bi, irin wanda Allah ya so su bi ɗin. Bin su ɗin shine zaman lafiyansu da kwanciyar hankalinsu. Bin waɗannan dokokin shine kariya daga halaka da kuma shiga wutan jahannama a gobe kiyama. Allah ya ce, amma wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya bijire ma wannan shiriya ta da zan turo ta hannun annabawana da manzannina, duk mutumin da ya bijire wa waɗannan dokokin, ya kafurce, ya juya musu baya, ka yi naƙi, ka bari naƙi bari. Allah ya ce kaza da kaza ka yi shi ka mun ɗa'a, wannan kaza da kaza da kaza ka bari shi ma ka mun ɗa'a wajen bari. Mutum yaƙi, yana ganin hanin Allah yana aikatawa, yana ganin umarnin Allah ya take ya ƙi yi. To Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, wallahi wallahi wannan mutum zai rayu rayuwa ƙuntatacciya, rayuwa ta matsi, rayuwa ta ƙunci, rayuwa ta rashin jin daɗi. Komai babu kawai a cikin rashin jin daɗi, rashin kwanciyar hankali, talauci kawai, babu ne babu. Duk inda mutum ya waiga ya juya ba daɗi ba daɗi.
Ga yara, ga iyalai, ga kaza, ga gidan haya, ga wannan bai da lafiya, ga shi, ga shi, ga shi, abu a yi scattering abubuwa, a tarwatsa masa abubuwa kawai. Kullum hawan jini, kullum hawan jini. Kuma Allah ya tsawaita rayuwar mutum, ya so mutuwa ma Allah ya ƙi ma karɓar addu'an shi ma. Kaga an daɗe, kaga mutum ya fita haicinsa kawai, ya fita haicinsa. To fa inna lahu ma'ishatan danka, wallahi ya tara wa kansa ƙuntatacciyar rayuwa mai ɗaci mara daɗi, in ji Allah. Bayan wannan bai ishe shi ba fa, in ji Allah, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, mu da shi a ranar tashin kiyama yana menene? Yana makaho. Yanda ya makancewa dokokin Allah a nan, ayoyin Allah ya makance musu, ya kurmance kaman bai gansu ba, yana ganin haram ya rufe ido ya kutsa kawai, ya auka kawai ciki, bai jin wa'azin masu wa'azi da gargaɗin masu gargaɗi da nasihan masu nasiha da faɗan masu faɗa, kurmancewa yake, rufe ido kawai. To yanda ya makance wa ayoyin Allah a nan duniya kaman bai gansu ba, to Allah ya ce a gobe kiyama ma zai tashi a makantacce, mi ba'ana mai makantacciyar zuciya. Fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ce ba ido ba ne yake makancewa, a'a, zukata ne ke makancewa su ƙi bin gaskiya. To Allah ya ce zai tashi dai a gobe kiyama a makantaccen da bai da wata hujja in an tambaye shi, kai me yasa Allah ya tsawaita rayuwarka a duniya? Ka ƙi ka yi sallah, ka san kaza ba kyau kai, ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza. Mutumin da bai da hujjan da zai kare kanshi ai kaman makantacce ne, ko ba haka ba? To a haka zai tashi mai makantaccen basiran da bai da wata hujja da zai iya kawo wa Allah a gobe kiyama cewa ga dalilan da ya sa ya ƙi karɓar musuluncin nan, ko ya yi ta saɓa wa Allah, ya yi ta kutsawa cikin haram.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, sai ka ji mutumin nan ta da shi a makahon gaske ɗin, sai ka ji ƙala yana cewa, yana complaining, yana nuna damuwan shi, rabbi ya Ubangiji na, lima hashartani a'ama, me yasa ka tada ni yau a kiyaman nan ina makaho, wa qad kuntu basira, da a duniya kuma ina gani tsaf, ina gani ƙarara, yau na tashi a makaho. Ƙala, he Allah ya ce masa, eh, kadhalika atatka ayatuna, dalilin da yasa muka tada kai a makaho a yau ko a mai makantacciyar basira shine saboda ayoyinmu sun zo maka a duniya. A duk ayan da aka ja maka, aka maka wa'azi, in ka ga gaskiya, he ka rufe ido ka, he ka kutsa cikin haram, he ka rufe ido ka shiga nan, ka kutsa nan, ka aikata kawai. To kasance ka makance wa ayoyinmu a duniya, nan ma sai mu muka makantar da kai. Fanasita ha, kamance da mu gaba ɗaya, kamance da ayoyinmu gaba ɗaya a duniya. Haka za ka gani mutum ya karanta shan giya haramun ne, wallahi duk wani saɓo da ka sani da musulmi zai aikata, lokacin da ya approaching saɓon, ya tasamma saɓon, har ya kama kwalban giya, haka zai kai, wallahi sai haramcin taɗin ya zo masa a zuciya cewa fa haram ne. Sai wannan tunanin cewa fa haramun ne fa na ɗauka, sai tunanin ya zo masa. To rufe ido yake kai, ya danna zuciyar shi kai ya kwankwada. Ba mutumin da zai je zai mu'amala da wata karuwa face daga nemanta, daga inda za a je a haɗu har a aikata, face sai cewa wannan fa haramun ne yin haka fa, sai ya fara faɗo mai a zuciya kafin ya yi wannan aika aika.
Rufe ido yake kawai ya kutsa yayi kawai. Ba wanda zai karɓi kobo na haram ko cin hanci face lokacin da ake miƙa mai sai zuciyan shi ya tunatar da shi fa haramun ne fa, rashawa ne, cin hanci an haramta maka, sai ya fara zuwa masa kafin ya karɓa. Kutsawa kawai yake ya abun nan. Saboda haka ba mai aikata wani zunubi wallahi sai gabanin aikata shi face sai zuciyan shi ya tunatar da shi, yana sane ne zai aikata ɗin, ba wai baya sane ba ne, yana sane yake aikatawa. To kaga ai ya makancewa ayoyin Allah a nan take, kuma ya mance da su. Ba wai ya manta ba ne bata zo mai ba, a'a, akwai mantuwa da ake cewa kana ganin mutum ka ce na mance da shi kawai, irin kana ka ɓata da wani ko ba kwa shiri. Yau ai na ga Ibrahim, ai yau ai na ga wani, mun haɗu ai, na wani mancewa da shi kawai. Mancewa na gaske ne ko ka share shi? Banza kai da shi kawai, bi ma'ana kai banza da ayoyinmu kawai. Kana sane haramun ne, kai banza da su. To shi ma Allah ai yana cewa nasullaha fa ansahum ko? Allah yana mansuwa ne? Ai wa ma kana rabbuka nasiya, ai Ubangiji baya mantuwa. Amma aka ce nasullaha, sun mance da Allah a nan duniya, shi ma Allah zai mance da su a gobe kiyama. Nasullaha fa nasiyahum, fa nasiyahum. Allah yana mantuwa ne? A'a, bi ma'ana fala yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim walahum azab. Allah zai ki kallon su, ba zai kalle su ba, ba zai musu magana ba, ba zai ba su fuska ba, ba zai ba da kyakkyawan shaida a kansu ba. Ai shine mantuwa, mutum kana nan yayi kaman bai ganka ba, shine. Ina fata an gane. Ai ba damuwa, ai na zo ka ganni amma ka mance da ni kaman baka ganni ba. Ana faɗa haka ko? Ka gani? Ko ka share ni, in muka ɗauko modern abubuwa da matasa suka kawo mana, ai ka ganni ka share ni, ni kuma shi yasa na buɗa, wai ya tafi. Ina fata an gane ko haka zaka ji ake cewa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai Allah ya ce yanda muka mana ɗin nan a duniya, ka rufe idonka, ka makance wa ayoyinmu, ka kutsa cikin haram, ka mance da ayoyinmu, mu ma haka muka mance da kai a nan lahiran. Kaga aljaza'u min jinsil amal, wato sakamako da ya dace da irin aikin da mutum ya yi. Wa kadhalika, yanda muka maka ɗin nan ka mana muka maka, wa kadhalika najzi man asrafa, haka nan muke sakanta ma wanda ya banzartar da rayuwarsa ta duniya, ya ƙi ya bi ayoyin Allah, wato ya wuce gona da iri cikin saɓa wa Allah, ya yi kutsai cikin hurumin Allah. Walam yu'min bi ayati rabbihi, wato bai yi imani da ayoyin Ubangijinsa ba, ya kutsa cikin kafurci kawai, ya ƙi imani da ayoyin Ubangijin shi. To haka muke yi wa kowa idan ya zo nan duniya, sai mu yi kaman ba mu gan shi ba, mu mance da shi, mu ƙyale shi, in ji Allah. Wala azabul akhirati, wallahi wallahi in ji Allah, wawun ina wawul qasami ne, ga lamul qasami ta zo. Wala azabul akhirati, ina rantsuwa muku da Allah in ji Allah, kun ga azaban lahira, wallahi ashaddu, tafi duk wata irin azaban da ka santa a nan duniya tsanani. Duk wani azaba da zaka ganta wa ita ce azaba ta ƙololuwa a duniya a nan. To Allah ce wala azabul akhirati ashaddu, azaban lahira wallahi ita tafi tsanani, wa abqa, kuma tafi wanzuwa. Duk wata azaba da zaka sha a nan duniya akwai ran da za ta me? Za ta ƙare, ko ran da ka mutu ai ta ƙare ko? Amma ta Allah kuma ta fi tsanani, kuma tana nan la ya mutu wa la ya haya cikin azabar, ba mutuwa babu rayuwar jin daɗi, ta fi tsanani. Allah rufa mana asiri.
آمين. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wai awalam yahdi lahum, wai waɗannan mutanen masu jayayya da Allah, masu kafurcewa Allah, masu faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu bijirewa Alƙur'anin nan da wa'azin nan da ake musu, wai bai bayyana a gare su ba ne, ba su taɓa jin labari ba ne, kam a halakna qablahum min alquruni, ba su taɓa jin labari cewa akwai waɗansu al'ummomi da aka yi kafin suna yanzu ɗin nan, eh? Min alquruni, a zamanuka da suka wuce, wanda yamshuna fi mana sakinihim, da suna rayuwa a doron ƙasan nan, suna shige da fice, suna tafiyar da harkokinsu, su je kasuwa, su dawo gida, su fita daga gidajensu, su je nan harkan su dawo, su je nan. Yanzu babu labarin su, babu su, mun gama da su. Ba su taɓa jin labari an yi Samudawa ba ne? Ba su taɓa jin labarin Adawa ba? Ba su taɓa jin labarin mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Lut? Ba su taɓa jin labarin mutanen Annabi Shu'aib? Annabawa daban-daban, zamanuka daban-daban, ba su taɓa jin labari cewa sun yi ma annabawansu irin wannan ta'annutin, aka gama da su, aka halakar da su? Ba su taɓa ji ba ne? Yanda kuke rayuwa, suke jin daɗi, suke watayawa, a je fati, an je yau an sha giya, an je biya falo, an je disco, an je gala night, an je nan an yi ta'addanci, nan an yi ƙone-ƙone, a nan an ci zarafi. Su ma da suna haka, suna haka, yau babu su, ba alamansu, ba zancensu, sai azaba kawai da suke ɗanɗana sakamakon abin da suka yi. Sunan yanzu wai ba su da labari ne da suke haka? Ashe na baya ba zai zamantowa na gaba abin nan wa'azi ba? Bahaushe yana cewa waiwayo me waiwaye adon tafiya, ku waiwaya baya mana. In kai ɗan ta'annuti ne, kaga akwai ɗan ta'annuti da ya dama ka ya shanye, ya nashi ta'annutin an gama da shi. In mulki kake takama da shi, kai na yanzu kake so ka shiga hurumin Allah, to an yi masu mulki da suka fi irin naka. In kuɗi ne, an yi irin su Ƙaruna, duka sun wuce, duka sun wuce. Ba kwa la'akari da wa'azantuwa da magabatanku suka wuce, in ji Allah. Inna fi zalika la'ayatin, ai ka riƙa waiwaye kana tuna na baya yanda suka yi da yanda aka gama da su, ai aya ce li'ulin nuha, ga masu hankali, ga masu hankali. Abinda suka yi ɗin aka halakar da su, kuma fa ku san in kun yi irin shi, kuma fa za a halakar da ku. Ubangijin da ya hane su kada su yin suka ya gama da su, shine Ubangijin da ya ce muku kuma kada ku yi, kuke yi fa. Ku tuna, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce to sai dai abu ɗaya ma wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Allah ya mata favor, ya mata wani irin ni'ima da baiwa da alkawari. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, da ba don wata kalma da ta rigaya Allah ya furta ta, ya alkawaranta ta ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi ya roƙi Allah, ya Allah, kada a halakar da al'umma ta gaba ɗaya yadda aka halakar da al'umman da suka wuce. Aka ji an shafe al'umma gaba ɗaya a doron ƙasa, an bar sai dai iri kawai, sai dai iri kawai. An halakar da duniya gaba ɗaya lokacin tufana. Waɗanda aka bari wanda suka hau cikin jirgin nan na Annabi Nuhu su ne kawai suka rage. Da su kuma aka zo aka dasa ƙasan da su suka yaɗu. An halakar da mutanen Annabi Lot, sai matan shi da waɗansu 'yan tsiraru da suka yi imani da shi. An halakar, an halakar, an halakar. Halaka ta gaba ɗaya kaga duniyan ba mutum. To Allah ya Annabi salsala ya roƙi Allah wa al'ummansa mu kenan, kar a halakar da su halaka ta gaba ɗaya yadda aka mu'amalanci magabata.
Allah ce na maka alkawari ya Muhammadu, ba zan yi haka ba. Sai dai zan taɓa wani gu can, ka ji an yi girgizan ƙasa, mutane dubbai sun mutu. Zan sake tsunami, wani irin guguwa ta iska, ka ji mutane ɗaruruwa dubbai sun mutu a can. Zan sake wata iska ta Katrina a gu kaza, zan sako corona a gu kaza, zan sako Ebola, ana ta ɗiban rayuka, amma ba zan musu na gaba ɗaya ba. Zan taɓa can yau, in an kwana biyu in taɓa can, a zubar da can, a zubar da can, a zubar da nan. Ba zan musu ta gaba ɗayan ba. Da yanzu babu, da yanzu ba kowa a doron ƙasan, da yanzu ba kowa, ba komai a doron ƙasan. To walaula kalimatun sabakat, da ba don wannan kalma ta alkawari da ta rigaya min rabbika daga Ubangijinka ba ya Muhammad, lakana lizaman, da nan take duk wani zunubi sai alizimta mai zunubin halaka. Kana zunubi kai sai a saukar maka menene? Azaba kawai tana dab da kai kawai sai ta lizimce ka. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wannan sura nike ji yake cewa Allah yana cewa da a ce Allah baya ɗaga wa ‘yan adam ƙafa, da mutum da zaran ya yi zunubi wuta ta sauka ta ƙona shi, da zaran ya yi zunubi tsawa ta bige shi a nan. To Allah ce da babu wani mai rayuwa yanzu a doron ƙasar nan, da duk an tafi, in ji Allah, da duk an tafi. Ina fata an gane ko? Na manta ayan ta ɓace mu. Na'am, walau yu'akhidhu nasa bima kasabu ma taraka alaiha min dabatin. Alhamdulillah, Allah saka muku da alheri ala ramma, Allah yawaita mana irin ku. Da Allah yana kama ɗan adam da zaran kayi laifi a take kawai a gama da mutum, halaka shi a nan take, wannan yayi a halaka shi, wannan yayi a halaka, yana yi kawai azaban tana lizimtan shi, tana lizimtan mutum, tana riƙe da shi. Ma taraka alaiha min dabatin, da babu wani abun da yake da rai yanzu a doron ƙasar ne yake rayuwa, da babu shi, in ji Allah. Amma wa ya'fu an kathir, Allah ce yana kau da kai ga mafiya yawan abin da ‘yan adam suke. Sai ka ga mutum ya yi shekara 30 yana ta'asa, yana saba Allah, wallahi ba irin sabon da baya yi. Zinace zinace ne, giya ne, kisan kai ne, barin sallah ne, banzantar da ibada ne, rashin karatun Ƙur'ani. Mutum ya yi shekara 30 yana aikata, kuma Allah ya bashi abin da zai ci, ya bashi abin da zai sha. Ka gani yana taɓarna, amma rana ɗaya in ya ɗaga hannu tsakani da Allah ya tuba, ya yi nadama, ya zub da hawaye, sai Allah ya yafe masa duk waɗannan zunuban na shekara nawa? Na shekara 30. Wataƙila ya mutu bayan shekara ɗaya kuma Allah ya sa shi aljanna. Li'anna ta'iba min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu, domin wanda ya tuba daga barin zunubi kaman bai taɓa yi ba a wajen Allah. Haka fa Allah yake yi fa. Kai wa zai saba maka yau, ya saba ma gobe, ya saba maka jibi, baka kore shi ba. In ma'aikacin kamfaninka ka raba shi da albashinka kenan. Yace Alhaji iyalai na ƴaƴa ina da, ya ce tafi kawai, kai ka san yadda za ka yi. Amma wallahi Allah bai taɓa hana kafiri saboda tsaban kafurcinsa abin da zai ci da iyalansa ba, saboda rahamar Allah yalwatacciya ce, yalwatacciya ce. Ba a taɓa saukar da ruwan sama ba Allah ya ce a yi wa musulmi kawai, a gonan musulmi kawai, banda na kafiri. Annabi Ibrahim ya so haka. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati, ya ce man amana minhum kawai billahi wal yawmil akhir. Ya Allah ka sa wannan ƙungurmin dajin da na aje ɗana Isma'ila da mahaifiyarsa Hajara, Allah ka sanya shi wata rana ya zamanto gari amintacce. Kuma ya Allah ka azurta wanda ya imani da kai a garin abin da zai ci a wannan garin. Ka mai da wannan wajen gari wata rana, ka amintar da garin, shine Makka a yanzu. Sannan ka azurta su da abinci wanda ya imani da kai kawai. Allah ce a Ibrahim wa man kafara ma za a bashi. Wa man kafara ma za a bashi. Amma shi na wa kafara ɗin nan, thumma attaruhu ila azabin nari wa bi'sal masir. Sai dai shi nashi in ya gama dan jin daɗin a nan sai a mai da shi wuta, a kai shi wuta gobe kiyama. Allah wadaran makoman shi.
Ina fata an gane ku. Allah ce duk zama kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah ce za mu ba ma waɗancan mumunan, mu ba ma kafiran da suka kafirce mana, mu ba wa munafukan, mu ba wa mushrikai, mu ba wa kowa da kowa daga baiwar Ubangiji, ba wanda za mu datse shi daga rahamar mu, inji Allah. Sai dai walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdilan. A lahira ne za a bambanci mumini da kafiri. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To shine Allah ya ce lizaman wa ajalun musamman, sai dai na jinkirta ma kowa yayi abin da zai ga dama, in ji Allah. Kayi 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 kayi, un jinkirta maka in har ajalun musamman, har ajalinka da Allah ya rubuta ranar mutuwanka ta zo, sai mu ɗauki ranka kawai, in ji Allah. Amma ba za mu halakar da duniyan duka ba. Kowa zai ta yi, muna bin shi, muna bin shi, muna bin shi, har ranar ajalin da Allah ya ɗiba masa mu ɗauki ransa. Saboda haka ya Muhammad, fasbir ala ma yaquluna, ka yi haƙuri wajen isar da saƙo da kake yi sakamakon taƙalanka da kafirai suke yi. Me suke su ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam majnunun, ka yi haƙuri da wannan kalma. Su ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sha'irun, mawaƙi ne, ka yi haƙuri ya Muhammad. Su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kahinun, boka ne, ka yi haƙuri. Su ce sahirun, ka yi haƙuri ya Muhammad. Su taƙale shi, su ci mutuncin shi, su bigi Annabi, su ji mai ciwo a wajen filin daga daban-daban, a jefe shi da duwatsu. Fasbir, ka yi haƙuri. Ina fata an gane ko? Alama ya ƙuluna fasda bima tu'mar kawai wa a'rid anil jahilin inna kafainakal mustahzi'in wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qaumal kafirin. Ka yi haƙuri a bisa maganganun da suke faɗa maka na cin mutunci da zarafi. Wasabbih bihamdi rabbika, ka riƙa tasbihi, kana tsarkake Ubangijinka tare da gode masa, qabla tulu'i shamsi, kafin fitowar rana, shine sallan asuba. Ina fata an gane ko? Mutum ai in yayi ruku yana ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, in yayi sujada subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Shine wasabbih bihamdi rabbika din qabla tulu'i shamsi, ita ce sallah ta menene? Sallah ta asuba. Kuma in ya ga idar da sallan zai ce subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Ka riƙa tasbihi, kana azkar kafin fitowan rana, shine sallan alfijir. Sannan wa qabla gurubiha, kafin faduwar rana, idan shine sallan la'asar. Shine sallan la'asar. Shi ma kayi sallah ka tsarkake Ubangijinka. Wa min ana'il laili, haka nan can kuma idan dare ya shigo, shine magariba da isha. Fasabbe, shi ma ka tsarkake Ubangijinka. Wa atrafan nahari, shine azahar idan ta kunno kai lokacin azahar. To an samu time in salloli guda biyar, shine aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli ko wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda wa atrafan nahari, safe da yamma, la'allaka tarda. Na in kai haka to zaka samu yardan Ubangijinka, Allah zai yarda da kai. Ina fata an gane ko? Suna da yawa? To zaka samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. So za mu tsaya a wannan aya ta 130, da yardan Allah za mu tashi gobe ta 131 mu karasa insha Allahu ta'ala. Allah Ubangiji mana muwafaka. Ga tambayoyi kamar haka. Na farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mala, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙaro da menene da sauran jama'a, Allahumma amin. Malam, don Allah ina so a yi min bayani wane ne fasiki kuma ya halasta a bi fasiki sallah? Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara mana menene da makamantansu. Addu'a ne yayi. To asalin kalman fasiki yanda Larabawa ta zo a Ƙur'ani ma'ananta daban da yanda ake bata, yanda mu muke bata a al'adance. Fasiki in general shine mai saba wa Allah kawai, mai aikata manya-manyan zunubai. Mai aikata manya-manyan zunubai. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabai, idan fasiki ya zo muku da gulma, kaga nan gulma, mai aikata gulma an kira shi fasiki. Fatabayyanu, ku yi bincike tukuna.
Idan wani ya zo muku da kalma ta annamimanci, ya haɗa ku da wani, ya zo maka da gulman wani, Allah ce fatabayyanu, ku yi bincike kafin ku ɗauki mataki. An tusibu qauman bi jahalatin, na'am, wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda karka afka mutum a bisa rashin sani ka zo kana nadama. Kaga gulma ya kawo, ai aka ce ya zamanto fasiki, ya zamanto fasiki. Sannan fasikanci, akwai babban fasikanci mai fidda mutum musulunci, akwai kuma wanda baya fidda mutum a musulunci. Ina fata an gane ko? Kaman shaitan, inda Allah ya ce wa idh kunna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Wannan fasikancin shaitan irin na kafurci ne, mai fidda mutum musulunci ne. Wannan fiskun akbar, wancan fiskun asghar. To amma mu a nan a sanin mu a al'adarmu, idan aka ce fasiki, mazinaci kawai. Da aka ce wane fasiki ne, mazinaci. Ina fata an gane ko? To kaba'iru zunubi dai, manya-manyan zunubai ba sa hana mutum a bi shi sallah, sai dai akan samu kuma a tabbatar da fasikin nan da ake cewa fasiki fa, shari'a ta ce sai da shaidu huɗu fa kafin ka tabbatar fa. Sai da shaidu huɗu su shaida gashi nan yana yi din. Yawwa, su shaida, ba wanda ake tuhuma ba. Ina fata an gane. To idan aka samu mutum irin wannan haka ɗin, in aka naɗa shi liman bai dace ba. Ya kamata jama'a su kawo wanda duk za a yadda da shi, aka aminta da shi, aka natsu da shi, da amanansa da abin nan ɗinsa da kamewansa da daidaitonsa akan wato tafarki madaidaici. Wannan shine. Amma idan don ka bi shi sallah sai aka ce maka ga aika aikan shi, wannan babu wani abu, sallanka ta yi, sallanka ta yi, babu wani abin da ya taɓa sallanka. Amma a naɗa wa al'umma irin wannan shine matsalan, ba a so. La ya juzu, bai halatta ga mutum ma ya riƙa jagorantar mutanen da ba sa sun kishi akan hujja da dalili. Yana caca ne, yana shan taba, yana shan wiwi, kuma kowa ya sani. Sai suka kyamace shi, kaga sun kyamace shi da hujja, sun kyamace shi da hujja. Amma su kyamaci bin shi saboda kawai an kai shi Makka, an ba shi mota, an gina mai gida, kawai a tsane shi saboda a wannan ni'imar da ta zama tsana ne wanda ba ta da hujja. Sai ta kai ka bar masallacin, ka bar shi ya ci gaba. Ina fata an gane, wannan shine. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara malam imani da nisan kwana, Allahumma amin. Tambaya ta ita ce, idan mutum ya je sallar Juma'a sai ya taras an ɗago daga sujadar ƙarshe, saboda haka sai tahiya kawai ya samu. To idan liman ya sallame zai cika raka'o'i biyu ne da sura a bayyane ne ko kuma kamar sallar Juma'a zai raka'a huɗu kawai? Ya yi haƙuri, zai raka'a huɗu ya sallame, a zahar kawai zai yi. Baka samu huɗu ba ba. Na fata an gane. Dama yawanci ai saboda huɗuban ya sa, sauraron huɗuba ya sa aka rage sallanta zamanto raka'a biyu. Zuwa a saurari huɗuban shine kamar madadin raka'a biyu, su kuma sauran sai a takaita wa mutane sallah. Ina fata an gane, sai ka yi raka'a huɗu. Barakallahu fikum, ka yi azahar, ka koma gida. Allah sa mu dace. Wata baiwar Allah ta kawo 500, ta ce tana neman addu'a. Tana neman addu'a, a taimake ta da addu'a. A duniya na rasa iyayenta, don Allah a taimake ta. Allah ji kansu ya gafarta musu da dukkan al'umma, kuma tana neman mijin aure mai albarka. Yanzu a hannun antina nike rayuwa, sai a hankali. Ina da tarin bukatoci da yawa, a roƙa min Allah biya miki su ya miki albarka. Allah biya miki su ya sanya albarka, kuma ya kawo miki mijin aure na gari mai albarka. A yi haƙuri, a yi ta addu'a, insha Allah, inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Ta ba da 500, insha Allahu, na addu'a. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah mana muwafaqa. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.